Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad bin Abdullah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
So, muna gode Allah tabaraka wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu a wannan wuri kuma a wannan lokaci da muke fa'idantuwa da tafsirin Alkur'ani daga bakin babban malamin mu. Kusan gaskiya, alhamdulillahi, kowa an ka kalli fiskokin kowa za ga farin ciki. Babu gyangyaɗi, babu bacci a jikin mutane. Wannan alamun cewa mutane suna gane karatu kuma suna fahimtar karatu. Fatan mu, muna wa malam addu'a, Allah ya sa masa ladan abin da yake a mizanin kyawun ayyukan shi. Allah kuma ya bashi ƙarfin ikhlasi. Lalle lalle mun jima muna ƙaunar malam ƙwarai da gaske, kuma sai gashi Allah sai ya ɗauko mana shi, sai ya kawo mana shi, ga mu gashi. Wannan al'amarin Allah ne. Matukar kana ƙaunar bawa, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara wani lokaci ko da yana nesa da kai, sai Allah ya kawo maka shi kusa. To gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma malam, muna ƙara baka haƙuri, yanayin mu Gombawa sai an yi haƙuri da mu da wasu abubuwa da aka gani wanda mu 'yan koyo ne, koya muke yi.
Ba komai.
Idan ba a gane wani abu ba, a tuntuɓe mu insha Allah ta'ala.
Matsala, insha.
Kuma an Allah da kamar yadda muke faɗa, na san wanda suke nan da ma wanda suke bibiyan mu a kafafen yaɗa bayanai na zamani suna jin abin da nake faɗa yanzu. Kamar yadda na faɗa ranan cewa insha Allah mu malam kusan ya zo kenan. Dama Gombe garinsa ne, kuma Allah ya dawo mana da shi. So, insha Allah wannan tafsiri ba ma wai daga Ramadan sai Ramadan ba, a'a, insha Allah wannan masallaci zai yi tsarin jadawalin da duk bayan wasu watanni insha Allah akalla dai malam in bai zo sau uku ba, to zai zo sau biyu kamin watan Ramadana.
Za ka tono 'yan Kaduna kenan.
Insha Allah za mu yi wannan ƙoƙarin Allah yadda. Muna fatan dai kawai a samu addu'a, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa akan ɗabbaka hakan. Sannan kuma na so a ce wasu da yawa suna wajen wannan karatu, irin shi babanmu Alhaji Ahmadu Haruna, wanda shine uba ga shi Alhaji Imrana. Na san da yana nan da farin cikin da zai yi wato ya ba zai misaltu ba.
Ina sarki.
To amma na tabbata ko da baya nan, Allah tabaraka wa ta'ala na haska a bayinsa ayyukan alkhairin su ko da suna cikin kabarin su. Saboda haka insha Allah ta'ala muna addu'a gare shi, Allah ya gafarta mishi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa albarka. Ga babban alaramma, ga alarammomi, ga wannan kallo na, ga wani a bayana. Ka ji to haka ne. An tambayi Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, me yasa tafsirin Maiduguri ya fi na Kano daɗi? Malam ya ce to ai in na kalli gabana nakan ga ɗalibai makaranta Qur'ani.
Allah sarki.
Kuma Qur'ani dama an saukar da shi ne a watan Ramadana. To kaga dole kuma zai fi daɗi fiye da wajen Ramadana. Waɗannan ɗalibai ma'addata kuma da na jawo aya sai ga sun kalle ni, wanne yana ƙara min ƙarfin gwiwa, in ji malam. To haka kaga mu ma dai alhamdulillah, gashi nan ga alaramman ƙasa, ga alaramman ƙasa, ga alarammomi ko ta ina, wasu ma suna baya ba su fito ba. To saboda haka Allah ya ƙara albarka. Babban malamin mu Sheikh Musa da Mai Hula yana bibiyan malam, kuma kullum yana bibiya ya ji me ake ciki. Shi ma muna masa addu'a da yan kwamiti da kowa da kowa. Allah ya ƙara maka albarka. Ubangiji ya sa wa zuriya albarka. Allah ya ji kan iyaye. Allah ya sa cikin 'ya'yan ka samu magada wanda su yi fiye da kai. Dukkan masu ɗaukan social media da masu sauraro, Allah ƙara kowa albarka. Allah ya saka kowa da alkhairi. Iya wannan zan faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.